Rasulillah. Alhamdulillahi rafi'id darajati liman inhafadha li jalalihi wa fatihil barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu nidaqaha. Almab'us bil ayati albahira wal hujaj المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi wadda ta daidai da 16 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443, a wannan masallaci na Bauchi Road domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a cikin suratu Ali Imrana. Wannan shine zama na 14. Za mu tashi inna fi khalqis samawati wal ardi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Na'am.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Na'am. Na'am.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Na'am.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Na'am.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Na'am. Na'am.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbana.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Na'am.
إنك لا تخلف الميعاد.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle ga halittar sammai da ƙasai, sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, cikin halittar su waqtilafil laili wan nahari, da jujjuyawar dare da yini, yini yazo dare ya wuce, dare yazo yini ya wuce, wata rana yini ya shiga cikin dare, wata rana dare ya shiga cikin yini. Allah ya ce la ayatin li ulil albabi, akwai ayoyi, akwai ababen lura, amma li ulil albabi, ga ma'abuta hankula, mutanen da suke da lafiyayyar basira. Su wane ne ma'abuta hankula? Sai Allah ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, su ne waɗanda suke ambaton Allah a tsaye ko a zaune, wa ala junubihim, haka nan sasannin kwancin su, ma'ana gyaffan su lokacin da suke kwanci, ma'ana suna ambaton Allah tsaye ko zaune ko kwanci, duk lokacin da gaba ɗaya lokutan su na ambaton Allah na. Hadisi ya tabbata, hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi kulli ahyanihi, manzon Allah ya kasance yana ambaton Allah cikin kowane hali, babu lokacin da ba za ka ambaci Allah ba. In ji Aisha tace haka manzon Allah ya kasance. Don haka nan Allah maɗaukaki ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati, suna tuntuni game da halittar sammai, wato ma'ana suna tsayawa su yi tuntuni game da halittar sammai wal ardi da kasai. Rabbana ma khalaqata hadha batila, suna cewa ya Ubangiji baka talicci wannan gaban za ba, halittar sama da halittar ƙasa Allah ba gaban za ka halicce su ba, ka halicce su kawai don 'yan zuwa sararin samaniya su shiga polo su zo su yawo su zo su faɗa wa mutane abinda an hagano sararin duniya ba. Akwai manuha, manufar kuma ita ce a yadda cewa kai ɗaya abin bauta a kaɗai ta kaga bauta, shine rabbana ma khalaqata hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Tsarki ya tabbatar ma ya Allah, faqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Kun ga sun yi tawassuli da mi da wannan imani da sun kai, kuma sun ka tsarkake Allah cewa ya Allah ka tsare mu azabar wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad ahzaytahu, ya Allah duk wanda ka shigar da shi wuta to ka kunyata shi, ƙarshen kunya. In kana jan ana cewa watan kunyar ka ya tsaya, to bai tsaya ba sai ka shiga wuta.
Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad ahzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Su azzalumai ba su da wasu mataimaka, ba su da wani mai taimakon sa da zai tsamo su daga azabar wuta. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Ya ubangijin mu, muha mun ji wani mai shela yana sanarwa game da imani. An aminu bi rabbikum, cewa ku yi imani da Ubangijinku. Fa amanna, sai mun ka miƙa wuya mun ka yi imani. Rabbana, ya ubangijin mu, fa gafir lana, ka yi gafara gare mu, ka gafarta muna mi zunubana, zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ya Allah ka kuranye muna miyagun ayyukan mu, zunubanmu ka goge, wa tawaffana ma al abrar, ya Allah ka karɓi rayuwar mu tare da mutanen kirki. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ya Ubangiji muna roƙonka ka ba mu abin da kai yi mana alƙawali ta harshen manzanninka da sun ka zo sun kai bayani cewa duk wanda ya kaza kai mai alƙawalin aljanna, Allah ka cika muna wannan alƙawali. Wala tukhzina yawmal qiyama, ya Allah kaka kunyata mu, kaka tozarta mu ranar alƙiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, ya Allah kai baka saba alƙawali, ma'ana kai da kai cikawa kake yi. Dangane da waɗannan ayoyin sai mala ya ce yukhbiru ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yana ba da labarin inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle ga halittar sammai da ƙasai, waqtilafil laili wan nahari, da jujjuyawar dare da yini, la ayatin li ulil albabi, akwai ayoyi abin lura ga ma'abuta hankula. Mala ya ce wa fi dimni zalika hassal ibadi ala tafakkuri fiha, cikin kumshe cikin waɗannan ayoyin akwai zaburar da bayi game da tuntuni game da halittar sammai, wato su yi tuntuni, ka kalli sama ɗai za ta ishe ka kayi nazari, ka yi tuntuni cewa wanda ya yi wannan sama ba tare da shawara kowa ba, to bai kamata ma ka tsaya wata shawara wurin yin abin da ya ce a yi ba. Shine ma'anar malam yake cewa ala tafakkuri fiha, game da tuntuni game da halittar sammai, wa tabassuri bi ayatiha, da lura da ayoyinta, ma'ana lura da ayoyi, ma'ana ayoyi na waɗanda Allah ya sanya don ku lura da su, su zama mi, su zama izina gare ku. Wa tadabburi khalqaha, da lura shi ma tadabburi da halittar sama, ka lura da cewa waɗannan ayoyi na, ka lura halittar sama, halittar sama ɗai ya isa ta zama mi. Allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqa.
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Akwai wata matsala.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من
Sake maimaitawa ya duba ya gani.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allah subhanahu wa ta'ala ce allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqa, shi Allah ga da ake kiran ka ka gano shi dai ake bauta ma, ka gano dole in ya ce ayi abu ayi, to allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqa shine wanda ya talici sammai guda bakwai dibaqan, wata saman wata, a wuce ta ɗaya akai ta biyu akai ta uku akai ta huɗu har zuwa ta bakwai. Allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqan, Allah ya ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawitin, ba za ka taba gani a cikin halittar da Allah yayi ba, shine ar-rahman, min tafawitin ay min khalalin, ba za ka taba ganin wata ƴar kusurwa ba ko wani wuri inda sama ta langwade. Tarihin duniya baka taba jan an ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi taro cewa sama da ƙasa kaza ta samu matsala, da Allah a ba da gudunmuwa a yi ƙoƙari a gyara musu kar ta faɗo, ko ka taba gani? Ma tara fi halqir rahmani min tafawut summa marji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasar. Sake maimaita gani, ma'ana kalli sama ko madibawa, gani zai komo gare ka yana mai dakushewa, saboda shi Allah ya hi ƙarhin a ci gyara ne. In ka tsura ma sama idanu sai ka cinkai can ƙarshe ga abubuwa nan waɗanda yanzu saƙon idanunka baya iya ganin su. Me yasa? Saboda idanunka suna da iyaka abin da anka ba su umarni su gani, kamar yadda jinka yana da iyaka abin da anka ba shi umarni ya jiya. Yanzu idan jirgi yana kusa gare ka, kana jin kuka ne ko baka ji? In ya tashi yana nisa sai haka inda ka bar jin kukan komi ga dai shi kana gani. Mina na barin kuka na yayi ƙarshen mina an hakai ƙarshen ganinka, to haka a ƙarshen jinka da ƙarshen ganinka duk ana kai. To haka halittun Allah suke. In Allah ya halitta sai dai akai kai ƙarshen naka gani ko ƙarshen naka je ko ƙarshen taka fahimta, amma ba a cewa a buri kaza an ga gyara ga Allah. Don haka da yin tabassuri shine lura da ayoyinta da tadabburi game da halittar sammai da ƙasai. Wa afhama qawluhu ayat, sai ifhamin magana cewa inna fi zalika laayatin, sai ifhami ya ɓoye abubuwan an ka bar shi idlaki kawai la'ayatin, walam yaqul alal matalibil fulani, ba a ce akwai aya game da kaza da kaza da kaza ba, kawai sai an ka ce la'ayatin li'ulil albabi, akwai ayoyi, ma'ana yanzu kalla ka gani, ka diba kaza, ka diba kaza, abu kaza ya zama aya gare ka. Wannan isharatan li kasaratiha wa umumiha, wannan ishara game da yawan ayoyin, ba aya guda ta ba, ba biyu ta ba, ba uku ta ba, ba huɗu ba, wa umumiha da game wata. Wa zalika li anna fiha min al ayati al ajiba, wannan ya faru ne abin da yasa Allah ya haka saboda abin da a cikin ta min al-ayatil ajiba, na ayoyi masu ban mamaki.
Ma'ana duk abin da kake gani nan, in kuma ka je sararin samaniya sai ka ga wani abu sabanin wanda a ƙasa. Don haka waɗanda suke da ilimi na sararin samaniya in suna ba da wani labari, kai sai ka ga hankalinka bai ma ɗaukar abin, saboda kai ka ɗauka cewa wagga duniyar da ka sani bakin nan ɗai shi kenan. A akwai wasu halittu waɗanda halittun sun yi wagga duniya girma, kuma duk Allah ya halicce su, kuma ba komi na ba a wurin Allah. Don haka li'anna fiha min al-ayati al-ajiba ma yubhiru, shine ma yubhiru nazirin, abin da yake rinjayar masu kallo. Masu kallo ba su duk wani masu nazari su duba abu su ce sun fahimci kaza da kaza, abin ya fi ƙarhin su. Babu wani mai bincike daga cewa shi yayi bincike ya gano ashe ma kaza da kaza na Allah ya hada yayi halittun sama, ko kaza da kaza na ya hada yayi giragizai, ko kaza da kaza na, abin ya fi ƙarfin hankalin masu kallo. Wa yaqna'ul mutafakkirin, sannan kuma ya wadatar da duk masu tuntuni. Mai tuntuni sai ka yi tunanin tunaninka ya kare, wala baka sanya an kai ba. Saboda duk duniya duk abin da za a yi zaka ga an sa wani abu an tangale shi, amma sama babu inda Allah ya sa wani dogari ya tangale ta, umurni ɗaya an ka bata ta tsaya.
خلق السماوات بغير عمد ترونها.
Haka to gashi Alaramma ya kawo muku aya, Allah ya talicci sama ba tare da wani gimshiki ba wanda kuke gani. Ma'ana ya kamata duk wani ruhi da kaddiba ya kamata kaga abin da ya tangale shi. Amma ku diba sararin samaniya, ku diba ku gani, babu wani gimshiki, babu wani abu, Allah ya bata umarni. To dan shi kuma akwai ranar da Allah zai cewa gaba ɗaya ta tsatsage. Fa hiya yawma izin
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Me zai faru?
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Bijiro da su mu gani.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Allah ya ce wan shaqati sama, sama za ta tsatsage duk ƙarfinta, wannan ranar za ta tsatsage. Fa hiya yawma izin wahiya. Allah ya ce wannan yini sama mai rauni ta za ta koma kamar ka jika takarda cikin ruwa, tana da ƙarfi. Fa hiya yawma izin wahiya wal malaku ala arja'iha, mala'iku suna nan sasannin sama. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya, suna ɗauki da al'arshin ubangijin ka wannan yini su takwas. Yawma izin tu'radun, Allah ya ce wannan yini za a gitta ku, la takhafa minkum hafiya, wani mai boyewa daga cikin ku baya iya boyewa. A nan duniya in kai laifi Najeriya sai ka fada Niger, sai an bi ta diplomasiya a dawo da kai. In kai laifi Niger sai ka fada Kamaru. Allah ya ce wannan yini la takhafa minkum khafiya, wani mai boyewa ba zai iya boyewa gare ku gare daga cikin ku ba. Wa yaqna'ul mutafakkirin, ma'ana ya wadatar da masu tuntuni, tuntunin su bai iya kai su gano cewa yaya an kai. Wa yajzabu afidatu sadiqin, wa yajzabu kuma ya jawo afidatu sadiqin, zukatan masu gaskiya sai ya jawo hankalinsu, zukatansu su fahimci wannan abin wata hikimata, wani iko ne Allah yake gwadi, shine wa yajzabu afidatu sadiqin, shine wa yunabbihu uqulan nayra, wa yunabbihu kuma ya falkar da al'uqula hankula waɗanda suke annayira, waɗanda suke masu haske, hankalin da bai gurɓata da duhu na kafirci ba zai fahimta. Wal haraka, sannan da moci, shine bi ba'dihi. Ina muke? Mala ya ce wa yunabbihu uqulan nayyira ala jami'il madalibil ilahiyya, waton wannan sai ya falkar da al'uqulan nayyira, hankula waɗanda suke masu haske, ala jami'i madalibil ilahiyya, ga duk abu wanda ake nema zuwa ga Allah. Wato hankali wanda yake da zukata masu haske za su haskaka, duk wani abu wanda Allah ya ce ayi su suna ganin shi ya kamata ayi, abin da Allah ya ce a bari a bari. Fa amma tafsilu mashtamalat alaihi, amma yi filla filla a rarrabe abin da ayat ta kumsa cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. In an ka ce a ɗauke ta filla filla, a ɗauka ɗai bayan ɗai ayi bayani, fala yumkinu lima khaluqin an yahsirahu, baya yiwa ga kowane talitta, duk wanda a talitta bai iya taƙaice ayoyin da a ciki ya ce cikin kaza akwai kaza, cikin kaza akwai kaza. To baya yiwa ga kowane halitta yayi mi ya bayyace shi filla filla, ya tafsili ne filla filla. Me zai faru? Wa yahidu bi ba'dihi, kuma har ya kewaye ga sashen ilimin abin ya ce ya san shi bi dukka, babu mai iyawa. Wa fil jumla, mala ce kai a taƙaice, ma'ana gaba ɗaya dai in ni taƙaice ma bayani, fa ma fiha min al shine fa ma fiha abin da a cikin sama min al uzma na girma, in kaddibi sama kaddibi faɗinta kaddibi girmanta, wasi'a da faɗinta yalwanta, wanti zami sairi da tsari na tafiyar rana da wata da taurari yadda suke gudana, wata bata cin karo da wata, in kaddibi wannan, wal haraka da motsi da take gudana, ma'ana iska yayo dama yayo hagu, ya dullu ala izmati khaliquha, yana dalili akan girma Na mahaliccin ita saman. Ya kamata in ka kalli girman sama, ka kalli girman ƙasa, ka dibi yadda Allah yake tasarrufin taurari da rana, rana ta hito da gabas ta faɗi yamma, wata shi ma kowane aiki ne daban, kuma kowane yana da inda yake bi. To ya kamata ka san cewa wanda ya halicce su girma ne ya kai inda ba a tsammani. Wa izmati sultanihi, da girma na sarautar Allah, wa shumuli qudratihi, da gamewa na kudurar Allah, cewa lalle ikon Allah abu ne na daban, wa ma fiha min al-ihkam wal itiqan, da abin da yake cikin sama na kyautatar da ita da an kai da kyautatar da tsarinta. Ma'ana in ka dibi tsarin sama, kai ka san cewa Allah subhanahu wata'ala to gagara misali na. Ma'ana yanzu in ka ɗauko injiniya kana son shi ma masallacin ga sai ya ɗan yi zane-zane, akwai abin da zai zo da shi ya ɗan gwada yayi kaza yayi kaza. To yanzu shi Allah bai taɓa ganin samfur ɗin sama ga kowa ba, haka kawai Allah yayi sama, yayi ƙasa, yayi halittu, kuma ya tsara su yadda ya kamata a tsara su. Kalli kan kaɗai yanzu inda Allah ya ga dama sai shi ɗauki hanci ya mai sama shi tsakiyar kai. Don Allah kana shawa iyaka ka ɗora hura, hura, hura hayaki can sama. Amma Allah sai ya ɗauki hanci ya aza shi inda duk wanda ya diba ya san nan daidai ayi hanci. Ya ɗauki kunne ya aza shi inda Allah ya ga dama sai shi mutane da kunnuwa irin na jaki, kana fakam fakam fakam, amma sai Allah ya ga ɗan kaɗan ya kamata kuma haka a daidai da kai. To in ka dibi waɗannan tsari, kai ka san cewa akwai tsari cikin al'amarin. Ma'ana duk abin da Allah zai yi sai ya tsara wuri ne, tsarin da babu mai iya cin gyara ne. Kuna fahimta? Don haka dai mala yake cewa wa badi'us sun'i, sannan da kyautatar da aikin, ayi aikin yayi kyawo, kyawun da babu mai iya yin iri ne. Wala ta'ifil fi'l, sannan kuma da hikima a cikin aikin. Ma'ana akwai inda ga aiki an yi yayi kyau amma ba a yi hikima ba. To shi Allah duk aikin da ya ga kyawo kuma ga hikima wurin ya aikin. Kuna fahimta? Don shi za ku ga an ba da contract na wani wuri, an yi an ƙare, a zo a ce kai aikin ga duk yadda aka quality yayi quality, amma dai ba a sa hikima ba don ba a yi tsari kaza da kaza ba. Misali ka zo ka ba da gida ka ce a yi ma gida mai kyau, a yi gida duk a ƙare, an ƙare komi amma an bance ba a yi toilet ba. Yana zaunuwa. To shi Allah tsarin komi ya kai, ba abin da za a ce kai amma dai Allah da yayi sama inda ya sani da yayi kaza, Allah ya yi ƙarfin wannan. Ma'ana Allah ya riga ya san komi kafin a yi abin da zai faruwa, duk Allah ya sani. Don haka malam yake cewa walla ta'ifil fi'l, wato da hikima a wurin aikin, ya dillu ala hikimatillah, duk wannan yana nuna ma yana dalili akan hikimar Allah a cikin ayyuka ne. Wa wada'ihil ashiya'a mawadi'iha, da azawar da Allah kawa ayyuka wurin da ya kamata aza ta. Shi Allah duk inda kaga ya aza abu to nan ya kamata aza shi. Wasi'ati ilmihi, kuma wannan yana gwada ma faɗi na ilimin Allah. In Allah yayi abu sai kaga lalle wannan ilimi na tantagar yayi aiki. Wa ma fiha minal manafi'i lil makhluq, da ababin da suke ciki wato cikin sammai da kasai, minal manafi'i lil makhluq, na amfani ga talikai. Kaga wani tsiri na a ce ma in cikin kana ciwo ga abu kaza in an sha yana maganin ciwon ciki, ga abu kaza in an sha yana kace hanji. Don Allah waye iya irin wannan in ba Allah ba? Ala si'ati shine yadullu ala si'ati rahmatillah, wannan yana dalili akan faɗi na rahamar Allah, wa umumi fadlihi, da gamewa na fadalar Allah, wa shumuli birrihi, da gamewa na baiwar da Allah kai, ma'ana ya kyautatawa da Allah kai ya game ko ina, wa wujubi shukrihi, da wajabcin gode ma Allah. Ba sai an haɗa ma cewa ɗan adam ka gode ma Allah ga yadda yayi ka ba, to ya kamata ka gode mai. Inda Allah ya ga dama sai shi ka kwaɗo iyaka sai dare ya ɗaura jin kana kugi, kuma nan za ka rayuwa cikin ruwa, ka mutu cikin ruwa, can ƙasan ruwa ba a ko sani ba. Yanzu abin da zai baka mamaki wanda ya kamata ka ƙara imani da shi, yanzu akwai halittun da su kawai suna cikin ƙasa, kuma can Allah ka kai musu abinci. In kana son ka gano, ɗauki misali da gawo. Kun san gawo? Duk da yake duk 'yan birni kuke, duk locus an kai ku mafi yawa. Gawo, su mutanen da ka saurare na mutanen ƙauye sun san abin da ake kira ga wata halitta ta Allah ya don ɗaya ya gwada ma cewa ya kamata ka dogara gare ita. Halittar da Allah ya yi, in ruwan damana sun ka jaye, shi gawo ba laka aka bari ba, to gawo sai ya shige cikin laka. In ya shige cikin laka sai ya dunkule, ya ɗauki bundi ne ya sa cikin baki ne, nan yaka shekara sai baɗi. Kuma baɗi in ya zo sai haga ya ƙara ƙiba. In an ka tono shi an zo wurin zafa sai kaga ya yi lukui-lukui ya ƙara ƙiba. Amma kai kana nan yanzu Allah da ya cishe ka cikin mahaifa har ka kwaɗo duniya baka iya cin komi sai nono sai ruwa, har ka fara tamna abinci, har ka fara tata kana tashi, yanzu ka zangon sun gumin ƙato, an ka ja aya an ka ja hadisi, ka ce da Allah a saurara muku ustazu ta yi zahi. Don Allah kai ka san ba sai an faɗa maka shi Allah zai baka ba. Don haka ya kamata ka sani cewa akwai ababen da Allah ya don ɗaya yankan hujja gare ka, ya gwada ma cewa shi adda iko akan komi. Wa kullu zalika yadullu ala ta'alluqil qalbi bi khaliqiha, dukkanin wannan abin da Allah yayi na sararin samaniya da kasai da abin da a tsakanin su yana dalili akan ratayuwar zuciya ga wanda ya halicce ta. Ka dogara ga Allah kawai. Wa mabda'iha, kuma wanda shi ya kaka wannan halittar.
Shine wa bazalil juhudi, da watsa ƙoƙari, ya zama kai ƙoƙari ka kai ka komo fi mardatihi, wurin neman yarda Allah. Duk kai da komon ka ya zama neman yarda Allah na, ba neman yarda wasu mutane ba. Wa Allah yushraka bihi siwahu, kada mutun shi shirka da shi ga wani Allah, ka hada Allah da wani a wurin bauta. Bala'i yayi bala'i ka ce wani ya agaje ka, ko mota ta kada ka ce Shehu ka agaje mu. Shehu ya ma san mota ka ta kada? Shehu yana can aikin da yayi na falala, Allah na bashi ladar ayyukan da ya kai, kuma wallahi da mota ta kada ka kira Shehu kashi dai Allah zai baka. Na sha baku misali, akwai wani bawan Allah yana nan raye bai mutu ba, irin jirgin kwale-kwale ya katuki. Ya ci koshi da irin mata masu cira haki, kun san ƙasar Hausa ana cira haki ko? Ya ci koshi da irin mata masu cira haki sun ka ya dan tangada sun ka aurora hadin Shehu ka agaje mu. Kun san abin da yayi? Tuma ɗaya ya noce cikin ruwa ya bar jirgi, jirgi ya kwahwace. Allah dai ya tsare ba su mutu ba, an ka tsamo su, an hakamo shi, an ka ce a to da shi, ya zai ya ce to ya ina tattalin kamo jirgi suna kiran wani Shehu, shi na ne basu da shehun shi kai su ganga, kuma wallahi ba Ahlus sunna na ba. Kuna fahimta? Fidira ce kawai da Allah ya halicci dan adam, shi takaici sun ka bashi saboda tsohon dan taurina yana nan yanzu raye. Kuna fahimta? Shi kawai abin da ya kama mamaki ya yana ƙoƙarin jawo kwale-kwale shi kai su ganga, su suna kiran wai wani Shehu shi a gaje su, shi na ya basu da shehun shi kai su ganga. To kun ga Allah yana halittar wasu mutane da hankalin kaɗai ya isa ka gane Allah. Yanzu ku diba ku gani, in wani abu ya kama ku da kurma kan rinjaye shi, ya kai ma? Sai kaga kurma yayi ma haka. To gwada ma kurma inda yake. Fidira ce da Allah ya halicci dan adam. Sai kaga dan yaro dan ƙarami ko gidansu gidan gargajiya na, da an yi mai wani abu sai ya ce Allah na sama yana ganin ka. Ma'ana yanzu fikirar da Allah, fidira da Allah ya halicci dan adam da ita, ya gane Allah yana ina. Kana ce kana ta hauka, kana ta hoda, kuma wallahi kana tsaka hoda sai ka ji dai yaro na Ar-Rahmanu alal arshi stawa cikin gidan gargajiya. Wannan taimako ne na Allah. Wa Allah ya shirka bihi siwahu mimma la yamliku li nafsihi wala li ghairihi misqala dharratin fil ardi wala fis sama. Kada kai shirka da kowa, duk wani wanda ba Allah ba, kakka dogara gare shi, kakka kira kowa. Allah nan da kace shine Ar-Razzaq, to ka ɗauka shi ka azzartawa. In ka ɗauka akwai wani malami da kai ma wani aiki kai kuɗi, shikenan yanzu mushriki kake. Baka da bambanci da Abu Jahali, in an tashi wuta zaka dawama. Saboda mi? Saboda Allah shi ka azarta. Kuma wallahi in an ka bincika ma Abu Jahali ya hika wayo. Misa saboda Abu Jahali bai yadda akwai layar da aka darmawa ta yi maganin wani abu. Yanzu sai ka cimma direban mota fa ya tashi da Sokoto zuwa Kano ko Kaduna ko Lagos, sai ka cimma da wani dagumi darme ga kugu. Kun san wai abin da aka darme ga rai? Wai mallami ne ya ce duk wanda motar nan ta yi kulikulin kubura yana hita, don ɗaya yana mahaukaci. Wai yanzu layar tana hissai. To kun ga wannan rashin imani ne, Allah ya tsare mu. Kada ka yi shirka da kowa wanda bai mallaki komi ga kai ne ba, ko da kwatancin ƙwayar azzara, fil ardi wala fis sama'i. Wa khassallahu bil ayati ulil albab, Allah ya keɓance ayoyi ga ulil albab cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sai Allah ce la ayatin li ulil albab, sai Allah ya keɓance ma'abuta hankula da ayoyin. Wahum ahlul uquli, in kana son ka san su wane su ne ahlul uquli, ma'abuta hankula, li'annahu humul muntafi'una biha, don su suke amfani da ita, su suke amfani da wannan don su gano girman Allah. Annaziruna ilaiha bi uqulihim, waɗanda suke kallo ga waɗannan ayoyin bi uqulihim, ga hankulan su, su kalli sama su lura ayata, la bi absarihim, ba tare da ganin su ba, hankalin su ya jawo musu su gano cewa lalle Allah ana bauta mai shi dai. Summa wasafa ulil albab, sannan Allah ya siffanta ma'abuta hankulan nan bi annahum yazkuruna Allah. Allah ya siffanta su cewa ma'abuta hankula su ne allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Shine ya siffanta su bi annahum yazkuruna Allah, suna ambaton Allah fi jami'i ahwalihim, ga dukkanin halullukan su, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wato tsaye da zaune, haka sasannin su wurin kwanci. Wa hadha yashmilu jami'a anwa'iz zikiri, wannan ya ƙunshi dukkanin nau'ukan zikiri. Ahlus sunna wal jama'a yana da zikirin shiga kasuwa, yana da zikirin kwanciya, yana da zikirin tashi da kwana. Duk wani abu da ya kwaru, Ahlus sunna yana da nau'in zikiri bil shine bil qawli wal qalbi, na magana ko na zuci. Wa yadkhulu fi zalika as-salatu qa'iman. Kuna fahimta? Haka ya shiga ciki sallah tsaye, fa in lam tasayi fa qa'idan, in baka iya yi tsaye kayi zaune, fa in lam yasri fa ala janbin, in mutum baya iya yi sai yayi ga sashe ne. Ashe kun ga sallah dole ayi sallah. In kana iyawa kayi tsaye, in baka iyawa kayi zaune, in baka iyawa kayi kwance. Amma ita sallah ma dama kana cikin hankalin kanka sai an yi mi, sai an yi sallah. Wa annahum yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, su waɗannan bayin na Allah masu hankali Suna tuntuni game da halittar samai da ƙasai, ai liyastadillu biha alal maqsud minha, don su kafa dalili da wannan halittar ta sama da ƙasa ga abin da ake nufi da ita. Wa dalla haza ala anna tafakkura ibada. Wannan yayi dalili akan cewa ashe tuntuni game da halittun Allah ibada na. Min siffatil awliya, yana cikin siffofi na masoyan Allah al'arifina, waɗanda suke masana Allah. Fa iza tafakkaru biha, idan sun kai tuntuni game da halittun sama da ƙasa, arafu anna Allah lam yaj'aluha, shine lam yakhluquha abasan. Wato idan sun kai tuntuni sun ka kalli halittar Allah, arafu, sai su san cewa anna Allah lam yakhluquha abasan, Allah bai talici sama da ƙasa ga banza ba, ba don wasa ba. Fa yaquluna rabbana ma khalaqta hadha batila, sai su ce ya Allah, baka talici wannan ga banza ba. An kulli ma la yaliqu bi jalalika, baka talice shi ga duk abin da bai ratayu da girman ka ba. Bal khalaqataha bil haqqi walil haqqi, ka talice sama da ƙasa don gaske, shine bil haqqi, da gaske, walil haqqi, kuma don gaske, mustamila alal haqqi, kuma abin da ta kusce gaske. Ma'ana Allah don gaskiya ka talice sama, kuma da gaskiya ka talice sama. Shine malam yake cewa faqina azaban nar, ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta, bi an ta'asumna min as-sayyi'ati, ya Allah ka tsare mu daga miyagun ayyuka. Wa tawaffana lil a'mali salihat, ya Allah ka ba mu cikawa, ma'ana ka karɓi rayuwar mu muna cikin ayyuka na ƙwarai, linanala bi zalikan najati minan nar, saboda mu samu. Kuna fahimta? Linanala, dan mu samu, bi zalikan najata, mu samu ta sanadiyar wannan mu samu tsira, minan nari, daga wuta. Wato linanala bi zalika najati minan nari, don mu samu tsira ga wuta ta sanadiyar ba mu wannan abin da kai. Mala ya ce wa yatadammanu zalika su'alul janna, wa yatadammanu zalika, wannan maganar da sun kai cewa faqina azaban nari, to ya kumshi mi? Ya kumsa su'alul janna, roƙon aljanna. Ba sai sun faɗi ba cewa faqina azaban nari, tsare mu daga azabar wuta, ai ba sai sun faɗi ba. Ina suka nuhi akai su kenan? Akai su aljanna. Kuna fahimta? To malamai suna cewa da gafara da rahama ai suna da bambanci. Idan ka ce Allah ya gafarta ma, to yanzu an gafarta ma. Misali, ka zo alkiyama kana da zunubai babu lada, sai ka ce ya Allah ka gafarta min, sai Allah ya ce na gafarta ma. Yanzu akwai zunubin? To in babu shi, kana shiga aljanna? Ita ko aljanna ba a shigar ta sai da mi? To baka da aikin, kuma ka taho da zunubi, kuma ka roki Allah shi gafara tun nan duniya, an zo alkiyama Allah ce na amshi addu'arka, na gafarta ma. Kuna fahimta? To yanzu ya za a yi? Kuna fahimta? Don haka lokacin da kace Allahumma ghafir lana ko Allahumma ghafir, kuna fahimta, ya Allah kai gafara gare mu, to yanzu an gafarta, sai ka ce mi? Warhamna, ya Allah kai muna rahama. Me ake nuhi da rahama? Jin kai. Allah ba mu da komai, taimako muna da wani abu mu hurci. Don haka ka zo alƙiyama babu aikin ƙwarai, amma ga kaya ka sassabo, Allah ya ce duk an yahe ma. To warhamna, ya Allah kai rahama gare mu, sai a ce to kuma an baka wani abu, don haka yi fasin wuce kawai. Kuna fahimta? Don haka aljanna sai an zo da mi? Sai an zo da aiki. Don haka wa tawaffana lil a'mali salihat, ya Allah ka cika muna da ayyuka na ƙwarai, linanala bi zalika najati minan nar. Mala ya ce wa yatadammanu zalika su'al aljanna li'annahum idza waqahumullahu azaban nar, domin su in Allah ya tsare su daga azabar wuta, hasalal lahumul janna, to aljanna ta tabbata gare su kenan. Walakin lamma qama al khawf bi qulubihim, yayin da tsoro ya tsayu ga zukatansu su mu'minai, me ya faru? Da'awullaha bi ahammil umuri indahum, sai sun karoki Allah da mahi muhimmancin al'amari a wurin su. Menene mafi muhimmancin al'amari a wurin mu'minai? Shine su roki Allah ya tsare su daga azabar wuta. Shine rabbana innaka man tudkhilin nar faqad ahzaitahu, ya Allah duk wanda ka shigar da shi wuta ka kunyata shi. Ai li husulihi ala sahadin min Allah, saboda samuwa ta ga hushin Allah, wa min mala'ikati, haka mala'ikun Allah sun yi hushi da shi, wa auliya'ihi, da masoyan Allah, wa wuqu'il fadhiha, da abkuwar waton tozarta, shine al fadhiha, tozarta, ya tozarta, allati la najata minha wala munqadhin minha, waton allati wannan tozarta wadda babu tsira gare ta, wala munqizan minha, kuma babu mai tsamasuwa zuwa gare ta, ma'ana ba wani wanda ke iya tsamasuwa zuwa ga wannan azabar. Wali hadha qala, don haka sun ka ce wa malil zalimina min ansar, ai su azzalumai ba su da wani mai taimako, ai yunqizunahum min azabihi, wanda zai tsamo su daga azabar Allah in Allah ya kama su. Wa fihi dilalatan ala annahu, wa fihi, cikin wannan dilalatun akwai dalili, hujja, ala annahum dakhaluha bi zulmihim, cewa kenan waɗanda sun ka shiga wuta sun shiga wuta ne da zaluncin su.
Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, ce wasu ya ubangijin mu muha mun ji mai shela yana shela game da imani, wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine annabin ka annabi Muhammad, ayyada unnasa ilaihi, yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, wa yuraqibuhum fihi, yana kwadaitar da mutane game da addini, fi usulihi, wato game da imani, fi usulihi, ga asalin imani, wa furu'ihi, da rassan imani. Fa amanna, Allah sai mun ka miƙa wuya mun ka ce mun yi imani, ai ajabnahu mubadarata, mun ka karɓa manzon Allah cikin gaugawa, wa sara'ana ilaihi, mun kai gaugawa zuwa gare shi, mun ka ce ya manzon Allah ga mu mun miƙa wuya. Wa fi hadha ihbarun minhum, wato cikin wannan akwai ba da labari ga mu'minnai bi minnatillahi alaihim, da baiwar da Allah ya musu. Mu'minnai suna ba da labari ga wata baiwa da Allah ya musu don sun karɓa kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa tabajjuhim bi ni'matihi, sannan da bayyanawa da ni'imar da Allah ya musu, wa tawassulin ilaihi bizalika, da yin tawassuli gare shi shi Allah da wannan imani, an ya gafira zunubahum, cewa ya gafarta musu zunubansu, wa yukaffira sayyi'atihim, ya kuranye musu miyagun ayyukansu. Don mi? Li'anna alhasanati yuzhibna sayyi'at, don kyawawan ayyuka suna kore miyagun ayyuka. Wallazi manna alaihim bil iman, wannan da ya musu baiwa da imani, sayamunnu alaihim bil amani tam, wato da sannu zai yi baiwa gare su da aminci cikakke, shine shiga aljanna. Wa tawaffana ma al abrar, ya Allah ka karɓi rayuwar mu tare da barrantaccen mutane. Yatabanna shine mala ya ce yatadammannu hadha du'a, wannan addu'a ta ƙunshi at-tawfiqa li fi'l alkhair, wato yin muwafaqa da aiki na alkhairi, wa tarki sharri, da barin sharri, allazi bihi yakunu al-abdu min al-abrar, wanda da wannan ne bawa yake zama cikin barrantacci in ya aikata alkhairi ya bar sharri, wal istimrari alaihi, da dogewa zuwa ga aiki na alkhairi, da tabbatuwa ila al-mamati, har zuwa mutuwa. Walamma zakaru tawfiq Allah iyahum, yayin da sun ka ambaci muwafaqar da Allah ya musu lil imani, da imani, wa tawassalahum, da tawassulin su bihi, da shi, ila tamamin ni'ima, zuwa ga cikar ni'ima, sa'aluhu sawaba, sai sun ka roƙe shi sakamako ala zalika, Allah ka ba mu sakamako ga wannan, wa an yanjiza lahum ma wa'adahum, ya zarta musu abin da ya musu alƙawali bihi, da shi, ala alsinati rusulihi, bisa ga halussan manzanni ne, minan nasari, da taimako, wa zuhuri fi dunya, da yin nasara tun a nan duniya, wa min al-fawz bi ridwanillah, da rabauta da yarda Allah, wa jannatihi, da aljanna ta, fil akhirah, al akhirah. Fa innahu ta'ala la yukhlifu al-mi'ad, shi ko Allah baya saba alƙawali. Fa ajaba Allahu du'aahum, sai Allah ya karɓa addu'arsu. Wa qila tadarruihim falihadha qala. Danga kafin ka tayi dangane da waɗannan ayoyin, ma'ana Allah ya yi muna ishara cewa game da halittar sama da ƙasa akwai abin lura, akwai ayoyi ga ma'abuta hankula. Allah ya faɗe su, ma'abuta hankulan nan su ne masu ambaton Allah zaune da kwance da kowane hali nasu suna ambaton Allah. Abin da ya kamata ku sani cewa dangane da waɗannan, ya kamata ka sani cewa wai in an karanta Alƙur'ani zuciyarka tana ɗan jin wani abu cikin ayoyin Alƙur'ani, zuciyarka tana ƙwanƙwasuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya ce wata rana annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud, ya ce iqra alayya alquran, kai Abdullahi karanta min alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce aqra'u alayka alquran wa alayka unzila, yanzu manzon Allah ina karanta alqur'ani gare ka, gashi gare ka an ka saukar da alqur'ani. Manzon Allah ya ce inni uhibbu an asma'ahu min gairi, ni ina son in ji qur'ani ga wani wanda ba ni ba. Don Allah wani ya taba karanta Qur'ani ka ji zuciyarka ta karɓa, ka ji zuciyarka ta girgiza, ka ji hankalinka ya tashi, ko baka taba ji ba? In baka taba ji ba, imaninka yana da rauni. Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah zabi ya bashi karanta min Alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ni jawo mai suratul Nisa'i. Abdullahi dan Mas'ud ya kama rangada ma manzon Allah qira'a sai da ya karanta aya kusan 41. Yace lokacin da na kai inda Allah ka ce fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin,
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya kai ga wannan aya, kawai yana kai wannan wurin sai kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbukal ana, hasbukal ana, nan ya ishe ka, nan ya ishe ka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da niji manzon Allah ya ce hasbukal ana, faltafatu ilaihi, sai ni waiwaya zuwa ga manzon Allah. Me ya faru? Fa iza ainahu tazarifani, ya ce kawai sai ga idanun manzon Allah sun fashe da hawaye. Manzon Allah na an karanta ma alqur'ani, manzon Allah ya kwashe da hawaye. Don Allah an taba karanta alqur'ani ka kwashe da kuka? Ko a kai gaba ɗaya da karatun qur'ani da karatun jarida matsayi guda kake ji ne? Wallahi in dai da labarun.